أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. A yau muna magana kan fikihu hukuncin tahalli ko hukuncin bayan gida. Bayan gida shine biyan bukatan mutum ta gayadi ko bawali da muka fi sani fitsari da bayan gida ko kashi a yaren Hausa. Yin bayan gida yana da hukunce-hukunce. Yin bayan gida wani jarraba ce da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake so ya jarraba bayi da shi, don haka ya sanya shi a wannan duniya. An ce wannan ya kasance sakamakon cin itaciyar da aka hana ne da kuma tasirinta a jikin mutum. Don haka sai jikin mutum ya zamanto gado tun daga baban shi na farko yana iya fitar da bayan gida. Alayi halin wannan ne dalili ba wannan ne dalili ba, Allah ya halicci wannan duniya domin jarraba ɗan adam da jarraba mu kan wayannan halaye na bayan gida da bawali. Idan mun duba za mu ga musulunci ya haramta bayyanar da al'aura in ba ga miji da mata ba, su ne ya halatta su ga al'aurar juna, amma bayan su babu wanda ya halatta ya ga al'aurar juna. Don haka wajibi ne mutum ya sace al'aurarsa daga dukkan wani mai gani, hatta da yaro ƙarami wanda ya gane abin da ake ciki. Na'am, idan yaro baya gane komai, misali ɗan shekara 1, shekara wata 6 ko wani abu, duk da ya kasance ba wajibi ba ne, amma shi ma yana tasiri a cikin rayuwarsa. Duk da mutum ya bayyana da al'aurarsa ya gani bai yi zunubi ba a shar'ance, amma a bisa halaye da tasiri a rayuwarsa da ransa yana da tasiri sosai. Don haka sai a kiyaye. A lokacin bayan gida an hana kallon alkibla ko ba ta baya, a bango ko ba bango, ko ina mutum yake, a waje ne, a sarari, a bayan gari, ko kuma a cikin gidaje, a ban ɗakuna da ake da su a yanzu, ya haramta mutum ya fitar da al'aurarsa a gani. Ko da ko dai ba da baya ko ya fuskanci alƙibla ne da ƙirjinsa, dukkanin shi an haramta. Hakanan ya haramta gare shi ya bayyana da al'aurarsa wani ya gani yayin biyan bukatarsa. Sau da haka sai a kiyaye sosai. To idan mutum ya boli, wajibi ne ya wanke shi da ruwa. Ba abin da yake yin tsarkin boli sai ruwa, amma gadi ba dole ba ne sai da ruwa. Zai iya yiwuwa ya samu wani abu wanda yake ba najasa ba, ba ko mai najasa ba, ba kuma mai danshi ba, sai ya goge gaɗinsa da shi, kamar toilet paper. Na'am, idan ya taɓa gefen duburarsa ta yadda zai zamanta ya bayyana, bayan duburarsa ta koma zai bayyana a gefen dubura, wannan ya zama wajibi ya sa ruwa ya wanke shi, domin ya zama habasi, ya zamanto najasa ta habasi yanzu ba ta hadasi ba. Najasa ta hadasi shine wanda yake fita kamar fitsari da bayan gida. Najasa ta habasi ita ce wacce take jikin mutum, kamar fitsari ya taba jikin mutum ko bayan gida ya taba jikin mutum ko tufafinsa. So da haka idan dai ya wuce gefen in mafitarsa, to dole ne ya sanya ruwa ya wanke shi. Hakanan ma da a ce lokacin da yake gayaɗi ba kawai gayaɗi ne ya fita ba, akwai wata najasa da ta fita daban kamar jini tare gayaɗi, kamar mai basir. A nan ma wajibi ne sa ruwa ya wanke. Gogewa ba ta wadatarwa ko da ko gefen duburarsa bai sami komai ba. Haramun ne yin tsarki da abin da yake mai daraja kamar zinare, azurfa. Haramun ne da abin da yake nuna wulaƙanci ga addini kamar littattafan addini. Haramun ne da tufafi da ƙashi ko kashin dabbobi, dukkaninsu wannan haramun ne yin tsarki da su. A sha'anin yin bayan gida a cikin al'umma wani abu ne wanda yake mai muhimmanci sosai, abu ne wanda ya shafi society, al'umma. Iyakacin hankalin al'umma iyakacin tsabtata. Idan ka ga gari da datti, to ka tabbata wannan al'umma din ba ta da hankali, tana da ƙarancin hankali.
Idan ka gari ya gyaru, ka tabbata al'umma tana da hankali. Wani lokaci ma a wata ruwaya yana cewa, Imam Ali yana cewa duk sanda gari ya zamanto mutanen garin suna son sa, to zai ci gaba. Wato idan ya zamanto ba sa son sa, kenan gari ba zai samu ci gaba. Saboda haka lallai yana da muhimmanci mu san cewa abin da ya shafi al'amarin tsafta a cikin al'umma yana da muhimmanci. Kamar yadda yin fitsari a gaban mutane da buɗe al'aura a cikin titi ko yana kallon mutum, shi ma yana nuni ga ƙarancin hankali. Muntaha abin da ya kamata shine al'umman nan ta san cewa wajibi ne ta kiyaye mutuncinta a musulunci da tsaftarta. Kuma shi mai yin bayan gida ya kamata ya zamanto ya samu wuri wanda yake ba za a hango shi ba, ko da wajen gari ne. Amma haramun ne a wajen da yake mutane suna zama. Haramun ne a hanya. Allah ya tsine wanda ya bayan gida a hanyar mutane suna wucewa suna jin wari ko suna takawa, da wanda yake a wajen shan ruwan mutane, da wanda yake a inuwan mutane, da wanda yake a wajen hiran mutane, da wanda yake a wajen da mutane suke shakata, duk Allah ya tsine musu, ya la'ance su. So da haka sai a kiyaye. Wani lokaci babban takaici kana samu an yi ban ɗaki a masallaci ko kuma a wajen gidan mai ko waje, da ka shiga sai ka tarar da kashi face-face gashi nan, ba wajen ma da za ka sa kafa. Wannan zai sa waɗanda suke so su yi bayan gida a ciki ya zama dole kenan su fito waje su yi. Al'ummar ta saba da ƙauyancin da wanda bayan gari mutum zai kewaye fitsari ko kashi. So da haka sai wannan ƙauyancin ya zama an bar shi a birane masu faɗi da yawan mutane da gine-gine, ko ina ya samu ya keɓe kawai sai bayan gida ko ya fitsarinsa. Wannan hatsari ne babba sosai a cikin al'umma, kuma nuni ne ƙarancin hankalin al'umma. Shi yasa da kyau a ce duk kamar tafiya ta kusan kilomita 1 ko rabin kilomita an samu gidan ba haya da wanka, ko da kuwa na kuɗi ne ko na gwamnati, da ko masu kula da shi, ta yadda mutum zai iya shiga ya ba da kuɗi kankani ko mai kankantarsa. Tsafta, mutum ya kashe kuɗi akan tsaftarsa ya fi muhimmanci da ya kashe kuɗi kan abin da zai ci. Ruwaye da yawa sun zo suna tabbatar da cewa manzon rahama, abincin Allah ya tabbata gare shi, ya kasance yana kashe wa turare kuɗi fiye da abin da yake kashewa na ci. Wato siyan turare da zai sa a jikinsa ya kansa jikinsa, yakan kashe kuɗi fiye da na wanda yake siyan abincin da zai ci. Saboda haka wannan muhimmi ne, kiyaye tsaftanmu, kiyaye lafiyarmu, kiyaye amincinmu, kiyaye mutuncinmu, wannan wajibi ne. Sannan akwai wani ta ɓangare guda, ƙarancin ruwa na taimakawa wajen ƙazanta a gaskiya. Ta yiwu an yi ban ɗaki a masallaci ko waje amma ba ruwan kora, an yi famfuna ba ruwa. So da haka kenan ko kuma ba rijiyoyin burtsatse da mutum zai ɗibi ruwa. To wannan ma ya taimaka gaskiya wajen al'umma ta zama ƙazama, al'umma ta zama ƙarancin hankali addabe ta na yin kashi da bahaya barkatai a ko'ina. So da haka muhimmi ne mu sani cewa duk inda yake akwai matattaran mutane dole ya zama bahaya. Kasuwa dole ya zamanto duk kasuwa tana da gidajen haya. Kasuwanni dole ya zamanto suna da gidajen haya. Ba zai yi ba ya zamanto ba gidan ba haya shikenan mutum sai je bakin titi ya ringa fitsari. Idan ma kasuwa tana da girma, alaƙalla ya kamata a ce tana da gidan ba haya da wanka guda uku. Yawwa, ko da kuwa na ba haya ne da na wanka guda ɗaya, amma aƙalla a samu wajen ba haya guda uku a kowace kusurwa, ta yadda ta ko ina mutum zai iya zuwa ya biya kuɗinsa, silallukansa ko nerorinsa, ya shiga ya biya buƙatarsa cikin mutunci da tsafta da ruwa. Sannan kuma ya zamanto suna amfani da chemicals domin kashe ƙwayoyin cuta. Yauwa, wannan duk wani abu ne muhimmi. Yana da kyau likitoci su sa magana a ciki, gwamnati sa baki a ciki, yadda za a tsaftace wurin nan, ƙwayoyin cuta za su mutu. Duk gidan ba haya ya zamanto akwai abin da za a fesa bayan kowane awa 2 ko kowane awa 4, akwai wani chemical da za a sa ya kashe cututtukan da suke cikin ramukan, ta yadda zai zama ko kuma kowace rana sau ɗaya lokacin da aka buɗe shi da kuma ƙarshe bayan kowa ya gama ya tafi, sai a sa wannan chemicals ɗin. Akwai su kala-kala daban-daban, likitoci sun san su.
So da haka wannan lamari ne mai muhimmanci sosai a cikin rayuwar mutane. Mu sani, mu sake sani cewa mutuncin yana cikin tsafta da kiyaye al'amuran mutane da kuma kiyaye al'amuran da suka shafi haƙoƙin mutane na daga tsafta. Ƙarancin hankali yana cikin kiyaye tsafta da rashin kiyaye tsafta al'umma. So da haka lalle a kiyaye shi. Wannan muhimmin lamari ne babba, kuma Allah subhanahu ta'ala mai tsafta ne, yana son masu tsafta. Sannan gari ya zamanto ba kawai gidan ba abin da ya shafi ba hayan mutum ba, hatta da gari baki ɗaya ya zamanto kowane titi yana da kwandon shara, yana da motocin da suke zuwa su ɗauke shara a wuri tabbatattu, da tara mai tsanani ga wanda ya zubar da shara a ƙasa, kowaye idan ya zubar da shara a ƙasa ci shi tara. Sannan duk wani mai sana'a ya zamanto a gefensa akwai abin shara da zai zuba ko kwandon shara. In ta taru sai kai kwandon shara da ake sai kai zuba, shi ma za a yi cin tara. Idan aka ga shara a ƙofar gidan mutum a ci shi tara. Idan kwatamin mutum ya cika da wari da ƙazanta, shi ma a zo a daka mishi tara, ta yadda zai zamanto ta hakan shi ne al'umma za ta zamanto ta zama mai hankali. Akwai mutane sai an sa doka suke hankali. Akwai al'umma tana da hankali, amma wata al'umma din lallai sai an sa doka za ta zama tana da hankali. Saboda haka lallai waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci sosai a kiyaye su. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.